Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barka ku da barka ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai kawo muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kamar yadda muka saba kawo muku sababbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa, yau ma mun ɗauko muku wasu sababbin labaran. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Xavi ya bayyana sunayen 'yan wasa gaba guda uku da suka fi iya ƙwallo a duniya a halin yanzu. Real Madrid ta ƙi amincewa da sayen Neymar daga Paris Saint-Germain saboda wani dalili daga Barcelona. Juventus za ta samu damar sayen ɗan wasan gaban Real Madrid a watan Janairu. Shi kuwa Sergio Ramos ya ci gaba da burin cin kofin duniya. Magoya bayan Manchester United sun tare Haaland a kan titi suna roƙonsa ya koma Old Trafford. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai kafin mu karanto muku cikakken waɗannan rahotannin, idan dai yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ko kuma ka daɗe kana ziyartar ta amma ka manta baka danna alamar subscribe ba, muna so ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a ko da yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su ma su gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotannin. Kocin Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana sunayen 'yan wasan gaba guda uku da suka fi iya ƙwallo a duniya a halin yanzu. Kocin Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana Robert Lewandowski, Erling Haaland da kuma Benzema a matsayin mafi kyawun 'yan wasan gaba guda uku a fagen ƙwallon ƙafa a duniya a halin yanzu. Barcelona ta sayi Robert Lewandowski daga Bayern Munich a bazara a kan kuɗi Euro miliyan 50. Ɗan wasan mai shekaru 34 tun daga lokacin da ya nuna cewa wato shekaru adadi ne kawai, kuma ya zura ƙwallaye takwas a wasanni biyar a dukkan wato gasar da sabuwar ƙungiyar ta buga. Ƙwallon da ɗan wasan ɗan ƙasar Poland ya yi na baya-bayan nan ya zo ne wato ta hanyar cin ƙwallaye uku a gasar cin kofin zakarun Turai wato akan ƙungiyar Czech wato Viktoria Plzeň. Ɗan wasan na Poland ya ci uku daga cikin ƙwallaye biyar da Barcelona ta ci a wasan da suka yi nasara da ci 5-1 ranar Laraba wato 7 ga watan Satumba. Da yake magana bayan wato busa cikakken lokacin wasan a Nou Camp, Xavi ya ayyana Robert Lewandowski a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan gaba a duniya saboda abin da yake bayarwa baya ga wato zura ƙwallaye, ya ce wa HT Mirror. Baya ga ƙwallaye, yana sa ƙungiyar ta buga wasa mai kyau, yana fahimtar lokacin da za a danna kai hari, yana ba mu wato mafita da yawa a fagen kai hari. Yadda yake magana, ya fahimci wato wasanninmu. Mafi kyawun wato 'yan gaba akwai Benzema da Haaland. Shigar Benzema da Haaland cikin jerin Xavi tabbas sun cancanta ne. Ɗan wasan gaba na Real Madrid yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin za su lashe kyautar Ballon d'Or a bana, kuma ya zura ƙwallaye 44 a wasanni 45 da ya buga a gasar bara. Shi kuma Haaland ya ci gaba da zura ƙwallo a raga tun bayan da ya koma Manchester City daga Borussia Dortmund a bazara. Ya zura ƙwallaye 12 kuma ya taimaka ɗaya a wasanni takwas kacal wato a wannan kakar. Xavi musamman ya bar tauraron Paris Saint-Germain wato PSG Kylian Mbappe daga wannan jerin. Kwanan nan ɗan wasan na Faransa ya zira ƙwallaye biyu don baiwa ƙungiyar wato muhimmiyar nasara a gasar zakarun Turai da Juventus da ta ci ta 2-1 ranar Talata 6 ga watan Satumba. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa Tare da ni Sadiq Abdullahi. Idan ba a danna alamar subscribe ba, a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa. Za kuma ku ji cewa Real Madrid ta ƙi amincewa da sayen Neymar daga Paris Saint-Germain saboda wani dalili daga Barcelona. A cewar El Nacional, shugaban Real Madrid wato Florentino Perez ya ƙi amincewa da tayin da Paris Saint-Germain wato PSG ta yi masa na sayen Neymar. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya ya ƙi amincewa da sayen ɗan wasan na Brazil saboda wani lamari da ya faru a tsohuwar ƙungiyarsa ta Barcelona da ake rufewa. Kamar yadda kafar yaɗa labarai ta ƙasar Sipaniya ta ruwaito, an yi tayin wato sayar da Neymar ga ƙungiyoyi daban-daban na Turai bayan koci PSG Christophe Galtier ya haramta masa ficewa a bazara. Kocin na Faransa a fili ya yi imanin cewa ƙwararren ɗan wasa ne wanda ke da basira da kyawun hali a cikin wato ɗakin sutura. Neymar dai ya koma Paris Saint-Germain ne a shekara ta 2017 daga Barcelona kan kuɗi fam miliyan wato 222 a ciniki mafi girma a tarihin duniya. Ɗan wasan na Brazil tabbas ya nuna kimarsa ga 'yan wasan wato Parisiya bayan ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa a tarihi. Ɗan wasan ya zura ƙwallaye 109 kuma ya taimaka 67 a wasanni 152 da ya buga a dukkan wato gasannin na wato Ligue 1. Duk da kasancewar ƙwararren ɗan wasan, kamar yadda ƙwararren wato ƙididdigarsu suka nuna, Perez ya yi watsi da damar sayen tsohon ɗan wasan na Barcelona. A cewar wata sanarwa da aka ambata a baya, Neymar ya kasance mara ɗa'a a Barcelona saboda yana watsi da lokacin hutun da ake tsarawa 'yan wasa kuma yana yin hutunsa a yawancin dare a wuraren hutawa. Duk da cewa bai taɓa wato saɓawa zuwa ɗaukar horo ba, an ruwaito ɗan wasan na Brazil yana zuwa ɗaukar horo ba tare da ya yi baccin wato dare ba da ya yi a lokuta da dama. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji cewa Juventus za ta samu damar sayen ɗan wasan gaban Real Madrid a watan Janairu. An baiwa Juventus damar sayen ɗan wasan Real Madrid wato Marco Asensio a kasuwar musanyar 'yan wasa ta Janairun shekara ta 2023, in ji wato Tuttomercatoweb. Ɗan wasan zai ƙara kwantiraginsa a bazara mai zuwa, kuma Los Blancos a buɗe take don bar shi ya tafi a cikin watan Janairu mai zuwa. Tattaunawa game da tsawaita kwantiraginsa ba shi da makoma kuma yana shirin barin Santiago Bernabeu a shekara ta 2023. Asensio ya lashe kofunan La Liga uku da kuma wato kofunan zakarun Turai uku a lokacin zamansa a Real Madrid. Duk da haka, ya daina zama muhimmin ɓangare na ƙungiyar wato farko mutum 11. Coach Carlo Ancelotti ya haƙura ya fara aiki da Asensio a dukkan wasannin da Madrid za ta buga a bana. Ya buga wasa ɗaya ko kowane wasan gasar La Liga da kuma gasar cin kofin zakarun Turai tun farkon kakar wasa ta bana, inda dukkansu ya fito daga benci. Ya fi jin daɗin yin fice a kakar wasar da ta wuce, inda ya zira ƙwallaye 12 tare da bayar da taimako biyu a wasanni 42 a duk gasa. Asensio ƙwararren ɗan ƙwallon ƙafa ne wanda zai iya taka leda a kowane gefe a gaba da kuma wato a matsayin namba 10. Juventus za ta iya cin wato gajiyar yiwuwar komawarsa a watan Janairu bayan da ta yi rashin ɗan wasa mai irin wannan hazaƙa wato Paulo Dybala. Wannan bazarar ɗan wasan na Argentina ya koma AS Roma a kyauta. Yana da shekaru 26, ɗan wasan na Real Madrid Ba zai so ya zauna a benci na tsawon lokaci ba, zai yi fatan samun ƙarin mintuna a cikin makonni masu zuwa domin ya burge wato kocin Spain Luis Enrique kafin ya bayyana sunayen 'yan wasa 26 wato da ya zaɓa na gasar cin kofin duniya a shekara ta 2022 ɗin nan. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kada dai a sha'afa, ana sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi a wannan tasha tamu wato ta Sport TV 1. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su ba su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.